Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 5 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan bakwai, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Hajji ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 85, shine babu ma ja'a fil hajji an shaykhi alkabiri wala mayyiti. Babun da ya zo zai mana bayani akan aje ayi wa dattijo tukub tukub aikin haji. Ya halatta aje ayi ma aikin haji ko bai halatta ba? Abinda za mu ji bayani kenan. Wala mayyiti, kai da mamaci ma. Mutum ya mutu bai taba aikin haji ba. An gane, ku fidda kuɗi ka je ka yi wa babanka aikin haji, bai taba yin aikin haji ba, ya mutu, babanka ta mutu. Ana ganewa, ka je ka mata aikin haji, shi ma za mu ji bayanin ya halatta ko bai halatta ba. To shine abin da Imam Tirmidhi ya kullo mana babi, zai kawo mana hadisai akan haka. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, mai tattara sharhin littafin nan, Muhammad Ashak Muhammad al-Ethiopi kenan, ya ce qad ishtahara, ya shahara, fil awinati al-akhirati, a ainihin wato ƙarshe ƙarshen wannan dan zamani namu da muka shigo, dabadil mayyiti, yi wa mayyitin nan ɗauri, bi tashdidat tahtiyya, an gane, da yi wa yaɗin nan shadda. Maimakon a ce almaitu sai a ce almayyitu, shine ma'ana wannan yaɗin a yi mata shadda. An gane ko? A ce almayyitu ba almaitu ba. Yace fala tajidul kutubul matbu'a ala ana illa bi hadha ad-dabadi. Yace mafi yawan littattafai yanzu da aka bubbuga, mafi yawan littattafan da ake bugawa yanzu, haka za ga rubuta. In dai an zo kan magana akan almayyitu, to za ka ga sun ce almayyitu, wasalin da suke makina. Yace fa ka'anna takhfifa fihi ghayra musta'mil. Kaji malamin luga, malami ne na ƙarfi a sanin luga ma mala, ga ilimin hadisi, kai malam ilmai sama da 10 malam Allah ya hore bayan Allah nan. Wallahi malami ne na ƙarshe da kuke gani, sai sa ake ce ma al'allama. Ga da an ce mutum al'allama, to malam ya haɗa ilimai da yawa, ilimin lugha ma malam Allah ya hore mar. Yace kai ka ce, an gane, takhafifi ɗin nan kamar ba amfani da shi. Duk littattafan da zaka duba yanzu bugaggu, sai ga mafi yawa almayyita ake cewa, ba za ga wani ya ce kurin almaitu ba. Shine bit takhafifi, ayi takhafifin wannan yar, shine a ce almaitu ba almayyitu ba. Mafi yawan littattafai gari zaka sun rubuta almayyitu. Yace kai ka ce waccan luggar ba amfani da ita, kamar babu ita. Yace wala haqqu, magana ta gaskiya kuwa, anna tashdida, shaddadawa a ce almayyitu, wata khafifa, da haffafawa a ce almayitu, lugatani. Yace lugga ce guda biyu kuma duk ta halatta yi, lugga ce guda biyu akan wannan kalmar. Qala al-Fayyumi, babban malamin lugha kenan, malam al-Fayyumi rahimahullah, a littafin sa kenan Misbahul Munir, malamin yana ji da shi malam. Yace al-mayyitu, a ce al-mayyitu bit tasaqili, shine da tasaqili da shaddadawa kenan, wata khafifi, sannan ya ce da khaffafawa, shine shi kuma litta khafifi. Balarabe yana cewa almaitu, dan Allah ba ya fi sauƙi ba baki, almayyitu ba ina shaddada na sha wahala ma, dan nace yanzu almayyitu da kuma ce almaitu, dan Allah wani ne fi daɗi? Almaitu ma ya fi daɗi. An gane, saboda haka dan sauƙaƙawa Larabawa suke cewa almaitu, wasu Larabawan su ce almayyitu. Abinda malamin yake so ya wayar da mu akai shine mallan luga ce guda biyu, duk wacce ka faɗa ta yi daidai. Bai kamata kuma kai ta amfani da ɗaya ba baka amfani da ɗayan. Waccan ma ta fi tsanani a ce almayyitu, wanda ka ce almaitu. Malam ya ce wa qad jama'a ha ash-sha'iru, wani mawaki ya tattare mana waɗannan yaran guda biyu, waɗannan lugga guda biyu ta Larabci din. An gane, min al-khafifi, daga wazani na al-khafifu da ya ce laysa man mata fastaraha bi maitin, ka gani ko?
Innamal maitu, sai ya ce mayyitul ahya'i, ka gani? Laysa man mata fastaraha bi maitin, kaga lugga ta farko kenan, bit takhfifi. Innamal maitu mayyitul ahya'i, kaga lugga biyu kenan. Da abaitin nan malamin ya tattare mana su dan a nuna ma ana yi. Wa amma la hayyu fa mayyitun bit tasqil la ghayru, ya ce amma rayayye, rayayye shi ake ce mara almayyitu, ba a ce man maitu. An gane? Kamar yadda zuwa cikin Alqur'ani Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, magana yake da rayayyu. Yanzu matacce ka ce da shi kai mayyitun ne, ba za ka ce da shi kai maitun ba ne. Ai kuna gane karatun? Kai mayyitun mai mutuwa ne kenan. Kamar yadda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, kaga ai da rayayyu ake magana ko da matattu ake magana? Ai ma'ana sai ya mutuna, za ka mutu, za su mutu. An gane? Amma qala al-mujiddu rahimahullahu ya ce al-mayyitu a ce bit tashdidi wal mayyitu bit takhfifi, to diddul hayy. In an ce al-mayyitu to banda raye, wanda ya mutu aka sa shi a kabari sai a ce al-mayyitu. Wanda yake raye in kana so ka ce wani kai fa mayyitun ne, amma ba za ka ce kai maitun ba ne. Amma idan ya mutu sai a ce man maitun. Wato bambanci kenan a Larabci da waɗansu malaman suka bambance. Ala halin dai malamin dai yana mana tsokaci ne, shine nan ya ta kawo ainihin bayanai inda yake cewa ma akwai wani wanda ya fassara mana ma yake cewa ya sa'ili tafsira maitin wa mayyitin fa dunaka qad fassartu in kunta taqilu. Ya kai mai tambaya ta tafsirin meye bambanci tsakanin maitun da mayyitun, ya ce to ga abin da na fassara, ga abin da na je na kwakulo ma tafsiri da bayani bambanci tsakanin maitun da mayyitu. Faman kana zaruhim fazalika mayyitun, idan mutum yana raye sai a ce man mayyitun. Wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu, in an ce maitu shine wanda aka sa shi a kabari ko wanda aka ɗauka za a kai kabari, shi wannan maitu ake ce mar, ba a ce ma al-mayyitu. An gane da kyau ko? To wannan shine dan bambancin da ainihin malamin ya kawo mana. Duk yana magana ne akan cewa, an gane, a rinka amfani da kalmomin nan guda biyu, kar ka ɗauka ɗayar ba ta halatta ba, maitun kenan da mayyitun. Ko idan ka ji wani ya ce maitun, ka ce kai ba haka ake cewa ba, mayyitun muka ji, saboda shi ya fi shura a yanzu. Shine ya ce filme fil awinatil akhiratin, a wannan dan zamani na ƙarshe. Allah ya datar da mu. Wannan yana da kyau mu dan ƙaro. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني ابن شهاب تابعيني قال حدثني سليمان بن يسار شما تابعيني. Kaga ruwayata tabi'in an tabi'in. Shi Sulaiman bin Yasarin yana daga cikin ma, an gane, wato ahadu al-fuqaha us-saba, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqh guda bakwai, dukkan sa yayan sabbai ne, wanda duk wani fiqh yanzu da muke kwararowa muke ainihin koyo daga wajen su aka samu. To Sulaimanu bin Yasarin yana ɗaya daga ciki. Ana Abdullahi bin Abbas, shi ya karbo daga Abdullahi dan Abbas. An al-Fadl bin Abbas, shi kuma ya karbo daga wansa Fadl dan Abbas. Dukkan su babansu ɗaya, babansu ɗaya, dukkan su ƴaƴan Abbas ne kuma ƴaƴan Ummul Fadl ne, ita ce Lubabatul Kubra. Daga wansa ya karbo Al-Fadl bin Abbas, ya ce an namra'atan, wata mace ce, min Khas'ama, daga kabila Khas'ama, saboda layan sarufin ji wasu, wasu kuma sun ce masarufin ne min Khas'amin, amma dai a ka'ida layan sarufu suna ne wanda baya karɓar tanwini, baya karɓar kisra, ballantana tanwini. Qalat, qabila Khas'amu ce tace ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inna abi, haƙiƙa babana, adarakatuhu faridatullahi, farilla Allah ta riskar, fil hajji, a aikin haji. Ma'ana yana da kuɗin da zai je aikin haji. An gane? Wato a nan a gano kuɗi, an gane, kuɗi su ne iko ma, ko da baka da iko na jiki. Domin me? Da ta ce farillar ainihin aikin haji ya riske babana, amma wa huwa shaykhun kabirun, amma kuma gashi tsoho ne tukub tukub, la yastadi wa an yastawiya, ba shi da ikon ya iya daidaita ko ya iya zama daram, ala zahril ba'iri, akan ainihin doron raƙumi, a bayan raƙumi, akan raƙumi, baya da ikon ya zauna saboda tsufan ya tsufa, ya yi lago, idan ya hau sai ya ce zai faɗo. In muka ce za mu hau da shi mu ɗaure shi, wahala zai sha. An gane? Takura zai kafin mu je maka.
Tafiya da zi da zi da za mu yi da garinmu. To amma farillar ta riskar domin me? Yana da kuɗin da za a iya biya mar. Shine abin da take nufi, domin tunda tsoho ne ta gubu kuma ai ba da iko a nan wajen. To amma me isa ta ce farillar aikin hajji ta riskar? Tana nufin akwai kuɗin da za a iya biya wa wani ya je ya mar. Ina fata an gane, a ɗaunoyinsa, a yi menene, a yi menene, duk akwai. Shine sai annabi ya ce to ƙala, sai annabi ya ce hujji anhu. Yanzu shine mahallin karatunmu, nan zaka jawo layi da Imamu Tirmidhi ya ce babu ma ja'a, an gane ko, fil hajji anin an me an shayhi, an gane, al-kabir wal mayyiti. Babun da yake mana bayani akan fil hajji, za a iya yin aikin haji, za a yi wa dattijo tukub tukub aikin haji, wal mayyitin da matacce ma za a yi masa aikin haji. Shine ma'ana gashi nan annabi ya ce hujji anhu, da kike ma aikin haji. Saboda haka babanka, babarka, an gane, kowane ne ma kai, an gane, idan ya tsufa sun ce kaɗai banda marar lafiya, saboda ana sa ran zai warke. Marar lafiya ne kaɗai ba za a je ma aikin haji ba, muna sa ran shi wannan lura sallah zai yi mara warke. Amma tsoho tukub tukub, ina fata an gane, wanda ba zai iya ba, kuma wanda yake da ainihin wato ba shi da ƙarfin da zai iya, ko matacce ma da za a iya zuwa yi masa aikin haji kamar yadda za mu ji. Ana Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi bin Abbasin, an al-Fadli, daga Fadl bin Abbasin, ya ce an namratan, wata mace. Qala al-hafiz, Hafiz ya ce har yanzu ba mu san sunanta ba, min Khas'ama, ai kabila Khas'ama, an gane, suka ce kabila ce mashahuriya a Yaman, dan haka sai isa ba a mar ya zamo gaira munsarifin lil alamiyya wa wazn al fi'li, saboda akwai illoli guda biyu a cikin suna. Duk sunan da yake da illa guda biyu, alamiya na farko alami ne, ma'ana fitaccen suna ne. Kana cewa Khas'ama, kowa ya san kabila ce mashahuriya a ina? A ƙasar Yaman. Sannan yana da wazan fi'ilin, illa ta biyu kenan, ya zo a bisa wazani na fi'ila. Khas'ama ai fi'ili madi ne ko? Kamar ka ce Ahmada, Ahmadu, Ahmadu ai fi'ili mudari'i ne. Kamar ka ce Yazidu ai fi'ili mudari'i ne. Duk irin waɗannan sunayen sun zo ala wazanin, in duk fi'ilin da ya zo ala wazanin fi'ilin la yansarifu, baya ɗaukar tanwini, baya ɗaukar kisra. To shi ma Khas'ama ya zo ala wazanin fi'ilin. Sannan ga illa ta farko kenan, illa ta biyu kuma alami ne, da ka faɗa an san sunan wata ƙabila ne, shine ma'ana ai fitaccen suna ne. Sai yasa layan ba za ka ce min khasamin ba, kamar yadda magani a nan a wata ruwayar, an gane, dai min khasama sai kai mar fataha maimakon kisra. Fataha ne ita take tsayawa a matsayin kisra sadamun, shine ka'ida a ɓangaren nahu. Waɗansu suka ce ai abu kabilatin, baban kabila ne ma, dan sukan ɗau kabila kakansu irin na uku can, to sai a sa wa sunan kabilar gaba ɗaya kawai. Kakansu na biya ka can, sai a sa sunan kabilar gaba ɗaya. Sunan mutum ne asalin shine kakan kabilar gaba ɗaya. Malam ya ce ruwayoyi da yawa malam sun zo akan mai tambayan nan. Wani jiwon an ce mace ce, kamar yadda Ibn Shihabin ya faɗa, wa annaha ta yi tambaya akan babanta ne. Wata ruwayar ta saba, sai aka ce mai tambayan nan ɗa namiji ne, shi kuma ya yi tambaya akan me? Akan babarsa. An gane? Eh, ya ce inna ummi, ya ka ya ce babata a juzun, tsohuwa ce tukub tukub. An gane, shine inda ya ce fa ja'a rajulun fa qala inna abi. Wani ya ce kuma wata ruwayar wani ya ce babata da babana, ya Rasulullahi, tsofaffi ne, ba za su yi aikin haji ba. An gane? To malam da yake cewa kai al'aula dai abin da ya fi kamata, an gane, filjami a haɗa waɗannan ruwayoyi domin duk sun inganta. Wancan an samu wanda ya tambayar namiji, wannan an samu wanda ya tambayar mace. Sai malam ya ce al'aula, abin da ya cancanta a ƙaddara ƙadiyar ba ɗaya ba ce, ƙissar ba ɗaya ba ce. Allah ana ganewa, shikenan sai su haɗu. Daban-daban ne malam. Ta zo ne marratin, tambaya ce daban-daban so da yawa. Wani jikon daga ya mace ta tambaya akan babanta, wani jikon daga ya mace ta tambaya akan babarta, wani jikon daga ɗa namiji ya tambaya akan babansa, wani jikon tambaya ce akan dattijo tukub tukub, kai wani jikon tambaya akai akan an iya yi wa mamaci aikin haji. To kaji duk sun tabbata, duk sun tabbata. Shikenan ka haɗa saka yayi daidai. Kar ka ce a'a lokaci ɗaya ne, to wata ruwaya zaka kore ta, za a samu rigima. Ka ɗauka kissa ce daban-daban a yanayi daban-daban. An gane? Wani jikon mace ce ta zo ta tambaya akan babanta, Wani jikon mace ce ta zo tambaya akan babarta, ba za ta yi aikin haji ba. Wani jikon wani namiji ne ya zo ya tambaya akan babansa, ba zai yi aikin haji ba. Wani jikon wani namijin ne ya zo ya tambaya akan babarsa, ba za ta yi aikin haji ba. Wani jikon wani bawan Allah ne ya zo ya tambaya akan babana ya rasu, zan yi ma aikin haji? To shikenan, sai ga ruwayoyin duk sun tabbata, kuma duk sun tabbata. Shikenan, ka hada karatun. Kamar yadda al-Jami'u afallahu anhu ya ce, abun nan da al-Hafiz al-Iraqi ya tafi akai, al-Hafiz Ibn Hajar ya tafi akai, ni ma na tafi akai. Wannan a hada ɗin nan ya bi. Qalat, ta ce, ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inna abi, haqiqa babana, adrakatu faridatullahi, farilla Allah ta riskar, fil hajji, ay min al hajji, na aikin haji. Fi ɗin nan ta tsaya a matsayin minci, daman kuma haka larabci yake, wasu huruful jarra din suna tsayawa a matsayin wasu harafan jarra din. Ai ma'ana ba za ka ba da wannan ma'ana ta wannan harafin ba, sai dai ka ɗauko wata ma'ana ka bayar. Kamar nan fil hajji, in ka ce fil hajji, ai ma'anar ba za ta fita ba, min al hajji ake nufi, farilla aikin haji. An gane? Farilla ta riskar min al hajjin ta aikin haji. Kuma wa huwa shaykhun, yana dattijo tukub tukub, ai ma'ana ya musulunta yana tsoho lokacin da ya musulunta, ba zai iya aikin haji ba. Amma kuma wala hu malun, yana da kuɗi, kaji kenan. Aw hasala lahu malu, ko a yanzu kuma yana da kuɗi. Kaga mutum yana da kuɗi, ai an samu kudura ko? An gane da Allah yake cewa liman istata ilayhi sabilan, ana kaddara kuɗi yana daga cikin ainihin wato sabil. La yastadi'u, amma kuma ba zai ba shi da ikon an yastawiya ala zahril ba'iri, ya tsaya ya tabbata akan me? Akan raƙumi. A wani lafazin na Imamu Muslim, la yastadi'u, cewa ce ba shi da ikon an yasbuta, ya tabbata, ala rahilati, akan taguwa. Yana hawa saboda tsufa da haka zai lankwashe lugo sai kuma ya faɗo. Kaga za mu cutu mu kuma, ko kuwa? An gane, za a sami illa. A wani lafazin na Imamun Nasa'i cewa ila yastamsiku ala rahali, baya iya zama kan sirri, sai taba zama kan sirri ba, ina zama ya lankwashe saboda tsufa da yi. Ai ma'ana la yasbutu ala dabbati, baya tabbata kan dabba, likibari sinnihi, saboda shekaru, saboda shekaru. Ya Rasulullahi, yaya za a yi? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hujji anhu, ya kike mara aikin haji. Ai fihi, a wannan lafazi na Annabi, dalilin, akwai dalili ala jawazil hajji, akan halaccin aikin haji, an gairihi, ga waninsa, idza kana da'ifan, idan ya zama rarrauna, la yastadi'u, ba zai iya ba. Wannan wa huwa qaulul jumhur, shine faɗin jumhurin malamai. Malam ya ce huwa mazhabur raji, ita ce mazhaba mafi rinjaye. Duk wanda kaje ya ce bai halatta ba, wannan mazhabin ba ta da rinjaye. Wannan mafi yawan malamai sun tafi akan duk mutumin da yake da rauni ya halatta wani je ya yi masa. A wata ruwayar ta Imamun Nasa'i cewa ta yi, afa a hujju anhu, shin zan yi ma aikin haji? A wata ruwayar, fa hal yaqdi anhu, shin zai iya biya mar idan na je neman aikin haji? A wata ruwayar, hal yujzi'u anhu an ahujja anhu, shin ya isan masa in je mara aikin haji? Zada, a wata ruwayar, dogon hadisi ne, ya kamata mu yi ta. Yace a wata ruwayar ya ƙara, Imamu Tirmidhi tsakure yayi mana ruwayar da tana nan a Buhari da Muslimu, hadisin muttafaqun alaihi ayi. Yace fa akhadha al-Fadl bin Abbas, a wata ruwaya sai Fadl dan Abbas yaltafit ilaiha, ya rinka waiwaye zuwa wannan yarinya yana kallanta. A lokacin daman ai mun ba ku labari, Annabi ya goyo shi daga Mina, daga ainihin Mina ya taho da shi har zuwa ainihin Muzdalifa, tun daga Muzdalifa kai har zuwa Mina. Ai mun karanta daga Arafa Annabi sai ya goyo Usamatu saboda tausayi da yake da shi. An gane, ga ƙananan yara kuma a family ɗinsa. Da aka zo Mina sai ya sauke Usama dan ai adalci, sai ya ɗauki Fadl ɗan Abbasin ya goya shi a bayan raƙuminsa, haka a yi danna da su har zuwa ainihin Mina. Shine yadda ya ba mu labari, ya ce ya ga Annabi yana labbaika, ko a karatun da muka yi a baya, yana ta labbaika Allahumma labbaika, bai daina ba har sai da ya gama jifa. An yi wannan ruwaya. To ai annan ne shi yasa wani malaman suka ce ina ne inda aka yi tambayan nan? Wasu suka ce a Arfa, wasu suka ce a Mina, wasu suka ce a Muzdalifa. Da Allah ana ganewa, to duk zai iya ɗauka ɗin a Muzdalifa ne, a Mina ne, da Allah ana tun daga nan ya goyo an Fadalu, sai Fadalu ya rinka waiwaye yana kallon wannan baiwar Allah, yana kallon wannan matar. Wa kanat imra'atun hasana, kaji kuma mace ce kyakkyawa. Ka san kuma dan adam da son kyakkyawar mace, wannan dabi'a ce malam, kowa yana da gaji malam.
Ina fata an gane, ya ce a hadda malam wani fadili bai fi malam wani ba. Ɗabi'a ce, duk ɗan adam yana son kyakkyawan mace. Kawai ya zura mata ido yana kallanta. Kaji an ce wa kana timra'atun hasana, mace ce kyakkyawa. Wa akhadha Rasulullahi al-fadla, ba sai annabi ya kama fadl ba, fa hawwala wajhahu min ash-shiq al-akhari, sai annabi ya gana ta kallanta, sai annabi ya kama fuskar sa ya jiyo da ita. An gane, matar tana nan misali, sai ya kama fuskar sa, sai annabi ya jiyo da shi, ce ya dawo da shi ɓangaren ainihin hagunsa. An gane da kyau ko? Inda al-Buhari, a wata ruwayar a wajen Imam al-Buhari, sai ya ce faja'at imra'atun, sai wata mace ta zo min Khas'ama, ya kabila Khas'ama. Kaji karatun ko? Faja'ala al-Fadl yanzuru ilaiha, sai Fadl ya rinka kallanta, ita ma wa tanzuru ilaihi, ita ma ta zura mai ido. Wannan hadisi yana ga cikin dalilin awa, an gane ko, Muhammad Nasiruddin Albani da ya ce sa niqabi ba wajibi ba ne. Yace nan da wajibi ne, a littafin sa Ar-Raddul Mufhim kenan, ya ce da wajibi ne da annabi ya kakara mata ce ke ki rinka sa niqabi, ko ba haka ba ne? Amma me isa yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi, kuma wa kanat imra'atun hasana, ya ka gano kyakkyawa ce, lalle an kalle ta ko? Sa niqabi sunna ne jama'a, ba wajibi ba ne. Raddin da ya taba wa ainihin wato manyan manyan malaman Saudiya kenan da suka kakaba wa mata niqabi, za ku so suna sa niqabi mata yanzu, amma su ma yanzu kaga an gane ko? Eh, wannan ɗan iskan shugaban ya zo ya ce duk su fito ba niqabin nan. Malaman kuma ba yadda za su, an bi ƙarfin su ne a nan wajen. An gane, don su fatawar da suka bari yasa za a ga matar Balarabe kullum cikin niqabi. Albani ya ce a'a, in ta yi fa ku ce sunna ne, kan ku shaddada mata. Ni abin da nake kira a kai kenan, in ji Albani. In ta sa, ban ce ka ta sa ba. An gane da kyau ko? Eh, ban ce a'a in ta sa ta yi laifi ba, eh, yayi garau, amma a ce mata sunna ne, an gane, mustahabi ne ba wajibi ba, ya bi. An kiyaye da kyau ko? Saboda irin waɗannan hadisan ya kawo da sun kai akalla 20 a cikin littafin sa Raddul Mufhimu, ƙwararren raddi. Ai kuna gane karatun? Ha, tana kallon sa, ina kallon ta. Faj'ala an-nabiyyu, sai annabi ya zamo ya sarfu wajha al-fadli, yana juyar da fuskar Fadalu ila shiqqil akhari, zuwa ɗaya ɓangaren. Ruwayar Imam al-Bukhari kenan. Wa fi riwayatin, kaga ƙara kwakulo ma wasu ruwayoyin suke, saboda ruwayoyi su suke fassara mana da hadisin mu fahimce shi sosai. A wata ruwaya cewa i wa kana al-fadlu, shi kuma Fadalu rajulan wadi'an, ashe shi ma mutum ne kaji kyakkyawa, saurayi ne kyakkyawa malam. Wa qabala timra'atun, wata mace sai ta gabato min Khas'ama, ƴar kabilar Khas'ama, wadi'atan, ita ma kyakkyawa kana ji. Fada figal Fadalu, ba sai Fadalu ya zamo yanzu ilaiha ba, yana kallanta, wa ajabuhu husnaha, kanta ne ya kayatar da shi. Kaji ko? Kaji ko? Na ga muku, kowaye da ka sani malam, kyau yana kayatar da shi. Wa bi riwayatin, a wata riwaya dai, faltafata annabiyyu, sai annabi ya haka, ya ga ta zura mai ido ne ba ta kansa, sai ya ga walla Fadlu yanzuru ilaiha, sai ya ga Fadlu yana kallanta. Fa akhlafa bi yadihi, sai annabi ya sa hannunsa, fa akhadha bi ziqini bi ziqini bi ziqini bi ziqini al Fadl, ya kama haɓa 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 Fadlu, sai ya kamo haɓa Fadlu haka, kama jiyo da fuskarsa, jiyo da shi nan ɓangaren. Amma kuna gane karatun? Fadda fa'a wajahu, ya ije fuskarsa anin nazar ilaiha, da kallanta. Malam ya ce wa waqa, ya zo ma fi riwayat Dabari, a riwayat Imam Dabari, fi hadisi Aliyin, hadisin Sayyidina Ali, wa kana la Fadlu, Sayyidina Ali ya ce Fadl ya kasance gulamai, saurayi ne, yaro ne, jamilan, kyakkyawa. Fa idza ja'at jariya, sai ga wata yarinya ta zo min hadha shiqi, ta wannan ɓangare na annabi, sarafa Rasulullahi waje al-fadli, sai annabi ya juyar da fuskar Fadalu ila shiqi al-akhari, zuwa wannan ɓangaren. Fa idza ja'at shiqi al-akhar, kaje ta ƙara dawowa, sai ta dawo ita ma ta kalle shi, sai ta juyo nan. Jama'a, kun gane karatun? Sai ta juyo nan ɓangaren, an gane, ya kalle ta kalle, sai annabi mai wa wasarafa wajahu wa anhu, annabi ya ƙara juyar da fuskarsa wannan ɓangaren. Wa qala fi akhirih, a ƙarshen hadisin mai annabi ya ce, Abbas ne ya ce, annabin Allah, yana gana ta juyar da fuskar wannan yaro ne, an gane, daga kallon wannan yarinya. Sai annabi ya ce ra'aitu gulaman, na ga yaro ne, wa jariyatan, da yarinya karama kyakkyawa, fa khashitu, sai na ji tsoron an yadda kula bainahuma shaytan, kada shaytan ya shiga tsakaninsu. La ilaha illallah.
Jama'a, kun san dalilin da yasa na jawo karatun nan gaba ɗaya ma? Eh, wani rubutu na wani bawan Allah ya kwanan nan, kwanan nan ya rubutu, ya ce yanzu muna da 'yan mata ƙosassu kyawawa, lafazin da ke bare nasa, ya ce muna da samari lafiyayyu, ya ce ga Tinubu a gefe yana azabtar da al'umma, economy ya lalace. Ya ce ga iyaye sun zuba ainihin kwaɗayi da ƙawa a cikin zuciyarsu, lalle sai an yi wa 'ya'yansu irin yadda aka yi wa 'ya'ya da ake musu a 2011. Abin da yake bade ne nake bade. Ya ce kuma ga shaidan ya tattaro daga kowane gari ya dawo Najeriya, ya yi gida ya zauna. Ya ce to mun zura ido, lalle ko za mu ga bala'in yana faruwa. Da Allah bai daidai da hadisin nan ba? Dan Allah jama'a, bai daidai da hadisin nan ba? Wallahi kwanan nan na karanta, wani malami ne ya rubuta, ya wannan rubutun yake faɗi, ya ce to mu dai za mu zura ido, lallai lallai ɓanna za ta faru. Gaskiya ya kamata a wayar da kai a fahimta wannan maganar da ya faɗa. Na rantse da Allah, da ni da ku, kowa yana gani, ba wani abu ne wanda zaka ce na rantse. Kowa yana ganin yan mata gaddan gaddan, kyawawa, kosassu, ga samari lafiyayyu, gashi kuma yadda duk za a rayuwar economy ya lalace, yadda za a ƙara auren ko yadda za a yi auren. An gane ko? Ya ce kuma ga shaidan ya tare, ya ce ya ɗauko ma duk kayayyakinsa ya dawo Najeriya, saboda zai amfani da wannan yanayin na rashin kuɗin da zai aure, an gane ko, ya kumbura zakata, iskanci ya yawaita. Muna kallo kuwa, muna kallo. Ya ce ga kuma ƴaƴa iyaye, an gane, sun kasa nazari, an gane da cewa to fa da 2011, lokacin da shinkafa tana 2000, 3000, 5000, da yanzu tana 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, sai ka hada da lefar da kai a wancan lokaci miliyan 1, yanzu sai ka kai miliyan 10. Sai ka gaya mun, shi kuma ba shi da miliyan 1 ma ta jarin da zai ja, ba shi da 100,000, 200,000 da zai ja jari, ka ce kuma sai an wancan lefan. Dan Allah aure zai yi? To kako ya kamata a yi wa'azi, ya kamata a yi nazari, kowa ya shiga yancinsa. An gane me za a yi malam? Abinda Allah ya hore man, zan sai ma katifa, domin a da katifar da ake sayan ta musan da muka aurar da yayan mu 40,000, 50,000, yanzu 180,000. To zan sai ma katifa da abinda Allah ya hore, ka je ka tattaro abinda Allah ya hore, ko a leda bag ne ka dan zubo. An gane, akwai auren da aka yi kwanan nan na wani ainihin mai abokina ne, aminin mu ne, an gane ko, ina ledan nan, ainihin wato bag ɗin nan, me ake ce mata? Ghana must go. A ciki ya tattaro ya zubo lefen nan ya kawo. An yi auren wannan Asabar ɗin da ta shige sati 2, wannan Juma'ar da ta shige, Asabar da ta shige sati 1, an yi auren. A tattara a yi haka, a yi haka, jama'a, jama'a, da gaske duk wanda ya haka ya kuɓuta. Amma wallahi ba ku da uzuri a wajen Allah, domin za a je a yi lalata da ita, kwandala ba za ba ta ba. Za a je a yi lalata da yakka ba ta 1,000, tana buƙatar ta je ta sai sabulu ko ta sai mai ko ta sa data. Kaga na shiga bala'i ko? Za a zauna gaba ɗaya ana iskanci, garin ya lalace, ɓanna ta yawaita, an gane ko, albarka ta tafi, masifu su ƙara yawaita. Amma da duk za ku haƙura kowane ɓangare, a yi haƙuri, lalubo abin da Allah ya hore, neman lalubo abin da Allah ya hore, kowane ba a sauke shi, a je a kai abin da Allah ya hore, ka kai abin da Allah ya hore a baka, ya fi a ƙyale te ta yawo, ya ta yawo yana lalata da ita ba kwandala. Wanne ka zaɓa? Ba kwandala fa. In kuma za a bayar ₦1,000 aka bayar can, kuma ka ce kai wallahi sai an bar 100,000, 200,000 kuɗin sadaki, sai an kawo lefe na miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Amma kuma nan ya zo ya lalata da ta 1,000. Wanne ka zaɓa? Wanne ya fi alheri jama'a? Eh, wanda ka kiyaye, ka kiyaye wannan wazuzzuka da yake yi, ku kalla, an gane ko, babu wanda ba shi da sha'awa, an gane da kyau ko, tsakanin mazan da matan. To ɓanna ce za ta faru, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce ina jin tsoron shedan kada ya shiga tsakaninsu. An gane wannan baiwa Allah, za mu ce sahabiya ce da ta tambaya. Wannan bawan Allah sahabin annabi ne, da ka gane kanin annabi ne, a bayansa yake. Amma annabi ya ce ina tsoro, ballantana wannan zamani namu da ba su da ilimi, ba su da karatu, da ba a zuwa a ji wa'azin da zai sanyaya zuciya, ko ba haka ba ne, ya rankwago da zuciya a ba Allah babu. Nan na gaya muku, abokina ne, abokina ne, shi yake ban wannan labari.
Ya ce ya yi dare wajen 10 ya taho malam, ya tadda mutane reras wajen mutum 50 akan hanya, kowanne yana jiran abin da zai hau, babu abin hawa. Ya ja birki don ya ɗau wani daga cikin a hanyarsa ya ɗauka, mace ce ta zundumo a guje, ta ce don girman Allah ka ɗauke ni, na fi su buƙatuwa don ni ‘ya mace ce. Ya ce bismillah. Ya ɗauke ta, ya ce ke ko me yasa kika makara? Daga ina kike kika yi wannan daren har wajen 11, har wajen 10, 10:30? Ta ce daga Sabon Gari nake. Ni kika je iskanci na je. Ce a wannan zamani, a wannan garin, a wannan Kano, a Kano, a wannan gari. Ta ce ba ta da abin da za ta ci, tana da ƙananan yara marayu, ba ta da yadda za ta yi. Ya ce me? Ya ce wallahi hankali na ya tashi. Ya ce ba wa'azin da ban mata ba, da na sauke ta na kawo ɗan kuɗi na bata. Ka gane ko? Na rantse ma da girman Allah ba lalle ne ta daina ba. Wannan wa'azin da ya mata ba lalle ba ne, saboda wataƙila ba ta zuwa makaranta ba, an gane, ba ta da tsoron Allah, ba ta san haramun bace, ita tana ganin ita ce mafita. Da ta san wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, yanzu haka ba ta san wannan ba. Allah zai kama da mafita da ta ji tsoron Allah. Ba ta da wannan labarin, ba ya mata wa'azi, ba ta zuwa wajen wa'azi, ba ta zuwa makaranta. Malam, dole wannan ɓanna suna nan da yawa yanzu a garin nan. An gane, ga lalacewar economy, ga rashin imani a cikin zukatan al'umma. Makota da za a ringa ɗauko cikin tafin hannu a miƙa mata, wannan ma ya ɗauko cikin tafin hannu ya miƙa mata, wannan ma ya ɗauko cikin tafin hannu ya miƙa mata, da bata je Sabon Gari ba. Amma kowa yana ganin shi ba shi da shi, shi ma abin da zai ce wa kwano ɗaya ne ya kasa. An gane, eh, tausayi ya fita a cikin zukatan al'umma. To kaga dole daban tsoro, daban tsoro jama'a. Saboda haka a kiyaye Allah jama'a. An gane, mu ji tsoron Allah ko yake. An gane, duk wanda aka samu yana son yarka so na gaske, malam, kawo abin da Allah ya hore, ni ma kar ka ɗauka zan takura kaina, dan ina na gan shi, ina na gan shi ni ma. Shikenan sai ga dan auren nan, an gane, sai ka ga me, an gane, zina ba za ta yadu ba kuma yadda yanzu ta yadu. Yanzu zina ta yadu, dama annabi ya faɗa ƙarshen zamani zina za ta yadu. Gashi muna ganin sababin, sai yanzu muke ganin asbabun na yaduwar zinar. Me asbabun na yaduwar zinar? Yadda za a yi auren ne ya gagara. Mu kuma mun zuba sharri a zuciyarmu da kwalamar sai mun lallai lallai yarka sai an kawo, lallai shi ma, an gane, ita ma sai ta yi, don zai ce in na ce ba kawo lefe ba, to ni ma ba zan yi gado ba kenan, ba zan yi kaza ba kenan, ba zan yi kaza ba kenan. Duk kowanne ya sauke wa kansa, shi kenan sai ga malam. Allah ya datar da mu. Malam, shine hikima da yawa wannan hadisi. An gane, saboda wannan bayani da wannan malami yayi a kwanan nan na ga yayi wannan rubutu. An gane da kyau ko? To kuma ga hadisi annabi abin da ya faɗa. Jama'a, kaga ya faru gare mu duk yanzu ina faruwa. Saboda haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, mu sauƙaƙa wa kawukan mu, sai ga komai ya tafi cikin daidai. An gane ko? A je a yi aure ya fa a yi zina, duk wahalarsa, duk kuncin rayuwa. Ina fata an gane ko? Zina ba abin da za ta kawo illa ɓanna da fasadi da kwashewar albarka. Allah ya kare mu. Eh, to gashi ne yana cewa malam mun fara ganin alamu ruwan saman nan ya nisa, sai a yau gobe za a yi ba a gari ɗaya, sai a yi a sharaɗa, amma ba ya cikin gari ba. Tuna ce malam, nau'i ne na zunubi, nau'i ne na ainihin nisanta daga Allah subhanahu wataala. An gane ko? Ka kalli inda kuma ɓanna take ƙaruwa, kullum ɓanna ƙaruwa take. Hadisul Fadl bin Abbas ɗin nan hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai a'imma guda 15 da suka rawaito hadisin nan. Kaga shine inda yanzu me Muhammadu Litubi ya rinka jajjoro mana, an gane, ruwaya yadda ya rinka fassara mana wannan abin da ya faru tsakanin Fadl da wannan yarinya. Ana ganewa? Kaga ai ruwayoyi ne ya rinka bi don mu fahimci hadisin, ya rinka kawo mana, ya rinka kawo mana. Wa fil babi, a wannan babi, ana aliyin, an karɓo irin wannan hadisi daga Sayyidina Ali. Ai ya kawo mana ruwaya ta nan da ya ce a wata ruwayar Sayyidina Ali yake cewa, an gane, yaro ne da yarinya ko shine haka tambaya annabi, annabi ya ce a'a, ai ba zan amince ba, yaro danye da yarinya danya, an gane, yana kallanta, a ba zan amince ba, shaidan zai iya shiga. To jama'a, sai mu kalla mu ma rayuwar yanzu. Amma mun amince, mun yi shiru, gwamnati ta yi shiru, manyan malamai sun yi shiru, kowa ya yi shiru malam. Ina fata an gane, masu hankali duk sun yi shiru malam. An gyaɗa wani mataki na gaggawa, an gane, na wayar da kan al'umma, a gaggawa malam, a aurar da bayan Allah nan, aurar da su. Kana tafiya malam, da ka kalli ya mace malam ta ce na'am, ba ka bace wancan ba, ba kai magana ba.
Saboda tana da buƙatar ta aure mala. An gane ko? Billahi lazi kawai kallon ka za ta yi, kaga ta ce na'am, kaga ce a ba magana ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a kula. Wa Husayn bin Auf, an rawaito irin wannan hadisin daga Husayn dan Auf. Wa Abi Razin al-Uqayli, daga Abi Razin al-Uqayli an rawaito irin wannan hadisin. Wa Saudatu bint Zam'a, da Saudatu az-Zam'a, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas. Shi a karan kansa wai ba daga Fadl din ba. Yanzu nan ba cewa yi ba an Ibn Abbas anil Fadl, ai daga wansa. To Ibn Abbas din ma ya rawaito ba daga wansa ba, inda malamai suka ce ya aka haka? To aka ce a'a, ai abin din zaka haɗa ruwayar an yi abin a gabansa, sai yasa wani sa'in sai ya roto daga wansa, saboda shine wanda abin ya faru a kansa da annabi ya rinka juyar da fuskarsa ɗin nan, ko ba haka ba ne ko? Sai ya roto daga wansa. Wani dukan kuma sai ya kyala wansa domin shi ma a gabansa aka yi. Ina fata an gane, duk da su aka je aikin haji, shi ma a gabansa aka yi. Wani sa'in sai ya ce anin nabi, ni shi ma ya ba da labarin a matsayin kansa, bai ce anil fadl ba. Inda aka haɗa ruwayoyin kenan. Ma ga sabai guda shida kenan, malam ya tajiro mana ruwayoyinsu. Da ƙarshe yake ce mana wafil babi, a dai wannan babin, min malam ya zakuruhu musannifu, akwai waɗanda ma sun rawaito irin wannan hadisin amma Imam Tirmidhi bai kawo su ba. Ga su kamar haka: an Abdullahi bin Zubair, sai ka ce na bakwai kenan. Abdullahi dan Zubair ya fitar da wannan hadisin. Wa Abil Gausi bin Husayn, da Abil Gausi ibn Husayn na takwas kenan. Wa Anas bin Malik, da Anas dan Maliku na tara kenan. Wa Abi Hurairata, da Abi Huraira na 10 kenan. Wa Jabirun, da Jabiru na 11 kenan. Wa Zaid bin Arqam, da Zaid dan Arqam na 12 kenan. Shida Imam Tirmidhi ya gano, shida nan Allah bai kaddara ya gano su ba, daga baya an gano su, su ma duk ruwayoyin su sai da nan malam biyu ya kawo mana su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisul Fadl bin Abbas, hadisin nan na Fadl dan Abbas, hadisin hasanun sahihun, hadisi ne gangariya, domin Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Warwai an rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, an Husayn bin Auf, daga Husayn dan Auf, an annabi, daga annabi. Ai ya ga ma wafil babu dama. Warwai an rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas aidan har yau, an Sinanin, daga Sinan bin Abdullahi al-Juhani, an ammatihi, daga ammarsa, an annabi, daga annabi. Warwai an rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Nan aka ce ya kamata ya ce warawa kawai Ibn Abbas, domin ruwayarsa ta inganta, bai kamata ya ce warwaya ba. Ai yanzu na faɗe ta ma, ita ma muttafaqun alayhi. An annabi, shi kansa Ibn Abbas ya rawaito wannan hadisin, bai ce daga dan uwansa Fadl ba. Wasa'altu Muhammadan, inji Imam Tirmidhi, ya ce na tambayi Muhammad al-Bukhari, babban malami mai Sahihul Bukhari ba, malamin sa ne wanda ya fuji da shi a duniya. Dan da wahala kaji ya ce wasa'altu wani, sai dai wasa'altu Muhammadan, babban malamin sa. Muhammadan nan yana nufin Muhammad al-Bukhari. An ga tsarin kiyayewa malaki kenan. Yanzu dan bai ce wasa'altu ash-shaykh al-allama Muhammad al-Bukhari ba, ba laifi ba. A rinka kiyayewa kenan. An gane wani kan ba ma waɗannan wani sa'in ba a san su kenan. An kiyaye da kyau ko? Dan yanzu wani sai ya ce ha, wai ba zai ce shehu wani ba, kawai ya faɗi sunansa gazal gazal. Duk da ya faɗa gazal gazal, ya faɗa don wulaƙantarwa ne, ya faɗa don tozartarwa ne. Malam was'altu Muhammadan, dan Allah ka ja ce was'altu ash-shaykha al-allama al-fahama da Allah al-muhaddisa al-hafiza, ba a so. An ce sai a ƙarshe ƙarshen, an gane, malamai na baya su suka zo da irin wannan kirarin da suke wa irin malamansu. An gane, amma ana nufin reni ne nan ko wulakantarwa? Na tambayi babban malaminmu Muhammad al-Bukhari an hadhihi ruwayati, akan wannan ruwayoyi. Faqala, sai ya ce asahhu shay'in. Yanzu ba mun ce sahabbai wajen guda 12 ne suka rawaito ba? Eh, to a cikin waɗannan ruwayoyi na tambayi babban malamin Muhammad al-Bukhari wanne ne yafi kowace ruwaya ce tafi kowace inganci? Sai ya ce asahhu shay'in, ruwayar da tafi kowace inganci fi hadal baba, wannan babi, ma rawa Ibn Abbas, ruwayar da Ibn Abbas ya rawaito, an al-Fadl, daga Fadl dan Abbas, an annabi, daga annabi. Duk ruwayoyin nan na mutum 10 ɗin nan, 11 kenan in ka ɗauke Ibn Abbas daga Fadl ko, an gane, ya ce ta fi kowace inganci ji Muhammad al-Bukhari. Ka san shi kwagwai da birgice. An kiyaye da kyau ko? Don dutse ne. Amirul mu'minin ake ce mara. An gane, shine sarkin mu'minai fil ilmi da hadisi, a ilmin hadisi.
Qala Muhammadu, ya ce Imamul Buhari ya ƙara Nana ta min, ya ce da ni wa ya hatamil, zai iya yiwa an ya kuna Ibnu Abbasin, Ibnu Abbasin shi kansa zai iya yiwa sami'ahu, ya ji wannan hadisin ne min al-fadlin, daga Fadalu, wa gairihi, kuma da waninsa, anin nabiyin, daga annabi. Sun marawa hadha anin nabi, shi ma da ya tashi sai ya rawaito wannan hadisi, wa arsalahu, sai ya samu irsali. Ai ma'ana akwai wani duk wanda zaka ji ya ce an Ibn Abbas an nabi. To a nan wajen sai Imam Bukhari ya ce yakan yi ya ji shi daga Fadali, ya ji shi daga wasu ma, amma in ya tashi sai ya ɗauke waɗanda ya ji ɗin, sai ya ce daga annabi. Walam yadhkur alladhi sami'ahu minhu, bai ambaci wanda ya ji daga wajensa ba. An gane? Amma Muhammadu da Yutubi ya ce kuma zai iya yiwa shi ma ya ji daga wajen annabin ne da kunnen sa kai, saboda a gaban sa kai abun, kuma zai iya yiwa domin shi ma da shi aka je aikin hajji. Dan Allah ana ganewa? Kaga ya ce zai iya yiwa. Yace qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa qad sahha anin nabiyyi, haqiqa ya inganta daga annabi fi hadha babu, a wannan babi, gairu hadisin, ba ma wannan hadisin ba, hadisan nan ma da muka jero ma wajen guda 10 ɗin nan, su ma wasu daga cikin ruwayoyinsu sun inganta. Wala mala ala hadha, ya ce aiki akan wannan yake inda ahlul ilmi, a wajen mabuta ilimi, min ashabin nabi, tun daga sabon annabi, wa gairihim, da waninsu. Kuma wa bihi yaqulu Thawri, in ka taho manya manyan ayyimma malamai a saurati, Imamu Thawri ya tafi akan haka, wa ibn al-Mubaraki, Ibn al-Mubaraki ya tafi akan haka, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Ahmad, da Imamu Ahmad, wa Ishaqu, da Isa. Waɗannan su ne manyan manyan malaman da sun faɗa an gama. Ya rauna duk sun tafi akan an ya hujja an al-mayyiti, mutum zai yi wa mamaci aikin hajji ba. Ballantana rauna ma, ballantana tsohon da ya ga zai yin aikin haji, mamaci ma ina fata an gane zai iya mara aikin haji. Wa qala Malikun, Imamu Malik ma ya ce idza awsa, idan yayi wasiya kafin ya mutu, an ya hujja anhu, a ja'a ma aikin haji, ko da ba na wajibi ba ne, an gane, na nafila ma kawai, in yayi wasiya akan haka, hujja anhu, sai an ji amma balantana na wajibi ne ma in yayi wasiya, shi ya tafi akan sai in yi wasiya, in bai wasiya ba ba za a yi ba. An gane da to ko da bai ma wasiya ba, ko a karan kanku idan kuka gani kuka ɗiba daga kuɗinka, ko an gane, ko daga kuɗinsa, ko daga kuɗinku kuka ɗiba kuka je kuka ma aikin hajji, Allah zai bayi lada. An gane, zai daidai kamar ya ainihin aikata aikin hajji na wajibi, Allah ya sauke masa. Wa qadara hasa ba'dhum, kai wasu ma malaman sun yi rangwame, inji Imamu Tirmidhi, an ya hujja an alhayyi, kai za a iya rayayye ma aikin haji, idza kana kabiran, amma idan ya zama dattijo tukub tukub, ai shine abin da hadisin ya zo da shi akai. Aw bi halin, ko kuma yana wani yanayi la ya kadiru, da ba shi da ikon an ya hujja yaƙin hajjin, ba ma ba bai zo ba, amma akwai lalura lalura, wata kafarsa ta karye, ba shi da kafa, an gane ko, ga yanayi ne yadda ba zai iya ba, malam za a iya zuwa ya mara. Wa huwa qawlu Ibn al-Mubarak, shine faɗin Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, duk sun tafi akan wannan. Wannan fiqh wanda Imam Tirmidhi kenan ya kawo. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu tsaya a nan, za mu kokkakulo fiqh wanda Al-Hafiz al-Iraqi ya kawo, wanda Muhammad al-Ethiopi ya jero mana, suna da muhimmanci. Akwai waɗanda za mu ɗan dudduba a ciki. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu ɗora, wato za mu tsaya akan fiqhun hadisin nan. Yanzu fiqhun da Imam Tirmidhi ya faɗa, to Muhammad al-Ethiopi ya faɗa da zai kawo mana ƙarin bayani akan fiqhun da malamin nan ya kawo. In Allah ya yarda, na ga suna da muhimmanci, sati mai zuwa za mu ɗora akai kafin mu ɗora karatu. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka rara mana albarka, Allah ka ije mana damuwar mu. Marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji, wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki na wannan rayuwa, Allah ya gaggauta fitar da mu, Allah ka gaggauta fitar da mu, Allah ka gaggauta fitar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu, Allah kwararo mana albarka. Allahumma ja'al rahmataka wa barakataka alaina wa ala ahli buyutina innaka Hamidum Majidun. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الرحيم.
إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.